Alaikum. Masu kallon mu, maraba da zuwa tashar mu ta Hausa Maths TV. Wannan da kuke gani akan allo shine darasin mu na ƙarshen mako cikatan na uku, kuma shine darasi na biyu a History of Mathematics. Sati da ya gabata mun karanci beginning of counting, inda muka karanci yadda aka fara kirge. Muka ce za mu bi al'ummomi ɗaya bayan ɗaya mu karanci kirgensu. A yau za mu fara da Egyptian counting. Su ne ita ce ake kira da Hausa Misira. Suna da tsohon tarihi kuma tarihi mai jima, musamman ɓangare na maths. Shi sa muka ɗauko za mu fara da su, za mu koyi kirgensu ya suke. Su mutanen Misira, ma'ana Egypt, suka yi kirge ne a base 10, ma'ana da goma goma suke yin kirge ɗin nasu. Mai kallo zai ga mun yi table akan allo, za mu fara bayani dangane da kirgen Misira, ma'ana Egyptian counting. Our numeral a nan ita ce kirge da ka saba da gobe: 1, 10, 100, 1000, 10,000, 100,000 and 1 million. Na ka ce muna takaitawa a matakin secondary school. Sannan karatunmu zai kai mataki kuma na gaba da secondary, nan ma kuma tarihin shi ma ya mu ƙara buɗaɗa shi daidai da wannan level ɗin. Mai kallo zai ga mun yi 1. A ƙirgin da muka saba, 1 ita ce ɗaya. A ƙirgin 'yan Misira, ma'ana Egypt, ita ce stroke. Sai a yi alama, ita ce stroke. Ga ta nan, kana iya fahimtar da matsayin kara ko ɗinke ko wani kartawa da aka yi a jikin itace ko kuma dutse. Bayan ka fahimci stroke ita ce ɗaya a ƙirgin Misira, sai ka dawo su ba su da 2, 3, ƙirgen su da goma goma suke, daga 1 sai 10. Haka ake tafiya goma goma, shine base ɗinsu. Sai 10. 10 ita ce heel bone. Wannan ita ce take wakiltar 10 a ƙirge na Misira. Mu kuma ƙirge da muka saba, wannan ce gomar mu. Su kuma a zamanin da haka suke yin nasu ƙirge ɗin. Sunan wannan alama ɗin ita ce heel bone, ma'ana kamar ka ce ƙashin ƙwabri na dabba. Ƙashi ne na dabba aka samu, sai aka saka shi wakilci, da zarar an yi zana shi, to shi ne 10. Sai 100. Mai kallo zai ga mun yi kamar igiya a nannaɗe. To ba kama bace, igiyar ce. Ita ce wannan. Ita na kiranta coil rope, ma'ana igiya da aka nannaɗa ta, ta yi gewaye, ta yi gewaye, ta yi gewaye kamar da'ira. O scroll, ko a faɗa mata haka, kuma a ce mata scroll. Tana da suna biyu, coil rope o scroll. Ita ce muke kira da 100. Bayan ka fahimci 100, za mu je mu gaba, ita ce 1000. 1000 wannan ita ce alamar da muka saba da gobe. A kirgin Misira kuma ga tasu, ita ce lotus flower, ma'ana fure da kake gani. Akwai fure da ake ce ma lotus flower, shi ne yake wakiltan 1000 a kirge na Misira. Sunansa lotus flower, ma'ana fure da muka saba gani yau da gobe. Sai 10,000, ma'ana 10,000. Ita kuma pointed finger, ma'ana yatsa ta yi nuni haka ga mutum. To sai suke wakiltanta, tana wakiltan 10,000. Ita ce pointed finger, ma'ana yatsa manuniya. Sai 100,000, ma'ana 100,000, shi kuma burbot fish, kifi da aka kama a ruwa garau, kifi da ake kamo sa a ruwa garau, ma'ana farin ruwa, ba a caɓali ba, ba kuma ruwa mai laka ba. Burbot fish, shi kuma yana wakiltan 100,000. Sannan sai 1 million. A ƙirgenmu ga ta nan da zero ta guda shida, 1 million. A ƙirgen Misira kuma fa, an astonished man, ma'ana mutumi wanda ya shiga cikin shauƙi, ya ɗaga hannayensa yana cikin shauƙi da annashuwa. Mai gida, wannan a taƙaice, mai kallo, shine bayani dangane da ƙirge na 'yan Misira. To tambayar da mai yiwuwa mai kallo ka iya yi shine, shin su ma tunda suna da ƙirge irin nasu, kenan suna masa yadda muke yi, a tara, a ɗebe, a raba? Dan in baka ansa, sai in ce maka eh. Kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu zo maka da bayani dangane da ta yaya suke nasu lissafi ɗin.
Ya suke tarawa, ya suke ɗebewa? Sai dai mai kallon mai sani su tarawa suke yi da ɗebewa, domin lokaci ɗin ilimi ɗin na lissafi bai haɓaka haka ba. Mai kallo, kada ka manta, kana tare da tashar Hausa Maths TV. In kana kallon mu ta Facebook, ka yi mana sharing, ka kuma yi liking ɗinmu, ka yi following. Idan ko kana kallon mu ta YouTube, nan ma kada ka manta ka yi mana subscribe, sannan kuma ka yi sharing ɗinmu. Mai kallo, mun gode.